Masu kallo, assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da saduwa a wannan shiri na Da Ɗumi, shiri da kan zo muku daga gidan talabijin na Tozali. Tozali idan mu a ko ina kuna kallon muna kallon ku. Sunana Muhammad Iskil Abdullahi. Yau shirin Da Ɗumi za mu tattauna da wani bawan Allah, bawan Allah ne da wato a iya cewa ɗan arewa amma mazaunin wato anafin kudancin Najeriya, a iya cewa Legas da sauran kudanci. Bawan Allah ne wanda ya daɗe shekaru kusan 40 ko abin da ya kama da haka ko abin da ya fi haka a wannan yanki. Gashi ɗan arewa amma kuma can Allah ya masa zama. Kuma ya samu ci gaba na hulɗa da jama'a, domin hulɗa da jama'a ta ja masa alheri, inda a halin yanzu shine shugaban wato gamayyar da wato ƙungiyoyin 'yan arewa, wato Arewa United Consultative Forum, shine ainihin shugabanta na ƙasa. Haka kuma shine wato shugaban wato APC Arewa Coalition Groups a Lagos. Akwai ƙungiyoyin a jam'iyyar APC 'yan asalin 'yan arewa, ƙungiyoyin daban-daban, haɗaka ƙungiyar shine shugabanta. A iya cewa kuma mai babban mai ba da shawara ne a ɓangaren tsaro a harkar canji na kuɗi a airport wato a nan Lagos. Sunansa Alhaji Ado Sha'ibu Dan Sudu. Alhaji Ado, assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Da fata an zo lafiya. Ya iyali? Masha Allah. Ya kudanci?
To kudanci alhamdulillah lafiya lau.
Bari in fara da jin abin da duk mutum ya fara shi shekara 1, shekara 2, shekara 40 da abin da ya fi haka, al'amari ne babba. Zaman kudu, ya zaman kudu yake?
To zaman kudu dai alhamdulillah, kudu ke dai muna zuwa arewan kuma muna da abubuwa a arewan wanda yake da jama'a a arewan waɗanda ma za mu ainihin gaya wasu ji a siyasance, za mu kira su saurare mu a siyasance. Amma zaman kudu gaskiya babu wani matsala, domin duk irin matsalar da ake iya samu a kudu, a arewa ma za a
iya samunta. Na'am.
Don haka babu wani matsala zaman kudu gaskiya alhamdulillahi. Kuma matsala ta taso muna shiga mu ga mun warware ta, musamman tsakanin 'yan kudancin da 'yan arewa, musamman waɗanda ba sa jin yare ko kuma su saba ainihin zama a kudu ba. Yana daga cikin dalilin ainihin kafa ita wannan ƙungiya kenan. Lokacin da aka yi rikicin OPC da 'yan arewa, Yaraba da 'yan arewa, wannan dalilin ya sa muka ce muka ga ya kamata mu kafa ƙungiya domin mu yi aiki tare da su, domin mu ga mun kawo zaman lafiya a ainihin jihohin kudu maso yamma, wanda a wannan lokaci muka samu fahimtar juna sosai da ainihin founder na APC shine late wanda mutu, Frederick Fasehun. Sannan har muna da ainihin Ethnic Coalition Groups da shi. Sannan muka samu ainihin fahimtar juna da shi ainihin Otumba Are Gani Adam, shi ma muka samu fahimtar juna da shi, muke hudda ta arziki da shi yadda ya kamata, wanda tun daga wannan lokacin muna ziyartar juna, ya sa idan ma akwai wani matsala a wani waje za mu kira su ko su kira mu, ko mu kira coordinators ɗinmu su kira coordinators domin a ga an zo an warware wannan matsala. To wannan yana daga cikin abubuwan da ainihin ya sa kaga an samu zaman lafiya, ba don ba za mu ce komai ainihin gwamnati ce za ta yi mana ba. Idan ka je kudu yanzu za ka ga cewa ƙofar gidaje ne, ƙofar shaguna ne, ko ina za ka samu 'yan arewa suna kwana su tashi a wajen, kuma ba tare da an samu matsala ba.
Matsala ba.
To ko da dai ana samun matsalar, to abin da yake faruwa a can to anan ma yana faruwa.
Zai iya faruwa.
Zai iya faruwa kuma a warware shi cikin ainihin kwanciyar hankali kuma cikin ruwan sanyi.
To wato abin da sani ke wannan tambayan saboda na zaune bai ga gari ba sai dai gari ya gane. Yau wato shi yasa muke wannan, saboda mutanen su zama ala basiratin, su gane cewa ba fa yanda ake kwaroto ta nan ba haka abin yake ba. Yanda idan kana kudu matsala za ta iya faɗa maka, haka ma in kana arewa za ta iya faɗa maka, kuma yanda ake ƙoƙarin warwarewa a kuɗin haka ake a arewa ɗin da sauransu. To idan ka dubi daɗewar da ka yi a wannan kudancin Najeriya, sai dai ka shigo arewa ka 'yan watanni kwanaki ka koma. Menene ya baka ƙwarin gwiwan ci gaba da zama a kuɗin nan tsawon lokaci?
Wanda ya ban 1985 lokacin Zero Party.
To.
Mutane na sun kira ni, na je na tsaya takarar councilor on zero party, sannan muna ƙarƙashin Dawakin Tofa Local Government.
A Kano kenan.
A Kano. Wannan na tsaya a matsayin kansila a mazaɓar Lambu a wannan lokacin, Sani Abdullahi Tofa, Sani Shawai Allah ji kansa, da Sani Ɗan Guguwa suka tsaya takarar ciyama a wannan lokacin. Ni ma na je na takarar kansula kafin ainihin in koma in ci gaba da zama na a Lagos. So shi duk inda Allah ya ajiye abincin mutum sai ya ci, kuma duk inda Allah ya sa za ka taka sai ka taka, duk inda Allah ya za ka je sai ka je, duk inda Allah ya zamanka sai ka zauna. Wannan shine dalili. Za ka ga mutane a ƙauyuka ma, waɗansu ma ba za ka zata Hausawa ba ne, sai ka yi Hausa ka ji sun mai maka.
A can yankin?
A can yankin Yarabawa, a cikin Laba, za ka yi mamaki. Za ka ga sai ka yi magana ko kuma ka ji suna magana da Hausan, sannan za ka gane cewa ma Hausawa ne.
Laba cikin me kenan?
Wato cikin Laba, cikin ƙauyuka nasu. Cikin ƙauyuka za ka je ka tarar da Hausawa na kowanne jiha, kuma suna gudanar da ainihin harkokinsu ne da kullum a wannan Cikin lumana a ainihin wannan yanki.
Sana'o'insu. Cikin lumana.
Kamar da nake gaya ma, abin da yake faruwa musamman a kudu maso yamma, kamar kusan za a ce wani abun ma a arewan ba za a yi tolerating ɗinsa ba, za a yi da shi ba.
Amma ana yi a can.
Kuma ana yi a can. Na farko dai, kamar yadda na gaya ma, za ka je ka ga yaranmu ƙanana da manya a kasuwanni suna aikin ƙarfi, tura baro, dako da sauransu, da tallace-tallace a can. Sannan kuma idan dare ya yi, ba da izinin mai gida ko mai shago ba, za su share ƙofar gida su kwanta. Kuma ma watakila mai gida ya zo ya magana, ko mai shagon ko mai kamfanin. Idan suka zo suka kwanta, su ɓata gurin ma su tashi tafiya su je ya ihu, gobe ma su dawo. Kuma haka ake ci gaba da ainihin irin wannan zama.
Kaga ko a nan arewa, dan arewa ba zai yadda wani Bayarabe ko Inyamuri ya zo ya kwana mai a ƙofar gida, ya bayan gida, ya tashi ya tafi ba.
So amma akwai masu zuzzuta da shirme da maganganu na kabilanci, wanda kuma ba ma haka abin yake ba gaba ɗaya. In ka je tashoshin motoci ko kuma abin da ake kira bus stop, bus stop, wajen da motocin haya suke tsayawa, za ka ga yaranmu da yawa wanda mota haya tana zuwa za su ɗane ta, suna leƙa boot idan akwai kayan da za su ɗauka, ainihin su ɗauka ba tare da ainihin tsangwama ba. Don haka gaskiyar magana, rahin fahimta ne na waɗansu masu kwakwazon yaɗa ƙarya daga ƙabilanci. Amma magana na gaskiya, kamar kishin 'yan uwansu suna da wannan, kuma ya kamata, ba laifi ba ne.
Ya laifi ba ne.
So kuma kamar yadda na faɗa, a kasuwanni sai da muka yi hoɓasa. Akwai lokacin da na yi jagorancin kasuwa da ake kiranta Ile ko kamar ita ce ta uku a Lagos wajen kayan abinci da kayan gwari da makamantansu. Saboda abubuwan da ya ka faruwa, sai da muka ainihin neman taimako na sojoji wanda suka zauna a ofis ɗinmu domin shawo kan matsaloli da suke faruwa tsakaninmu da ainihin waɗansu daga cikinsu. Domin abin takaici da abin mamaki, a bayan za ka ƙato ne, su matansu su ne 'yan kasuwa, mu kuma mazanmu. So kaga wajen da ake samun matsala. To sai ka ga namiji yaro ya dage, ya taɓe, ya samu mace ya daddake ta, wata har ya kumbura mata fuska, kuma tana da 'ya'ya, tana da miji, tana da 'yan uwa. Amma cikin yardar Allah sai ka ga an zo an zauna, an sulhunta, an zauna lafiya. Kaga ba zai wa arewa.
Ba zai yiwu ba ka daki matan mace ka zauna lafiya.
Very good. Ko kuma ka ga yaro ƙarami, wato ɗan wani sa'in sa ya haɗa su da dattijo Bayarabe ko dattijo ya wacce wata ma ta yi jika da shi, kaga yana zaginta har ya nemi ta kokona ko kuma in ce umbola, ga kuma Yarabawa ƙatti masu jin ƙarfi sun su zo su shige.
Ba su ce komai ba.
Of course ba su ce komai ba.
Sai yan abin ya tsami masu raba. To kaga abin da ba zai ma yiwu a arewa ba kenan. Don haka akwai abubuwa da yawa da suke faruwa a can wanda a arewan ba sai taɓa faruwa ba. Shine muka shiga wayar da kan yaranmu, muka shiga yi musu bayani da sauransu, har aka samu ragowar waɗannan abubuwan.
Allah ya samu dace. Bari mu shiga batu na ƙasa baki ɗaya. Na ji daɗin wannan shimfiɗan da kai, saboda mutanen muna cikin duhun kai, dan sai ka ji ko jiya na ji wani, ina na shiga ne a nan Abuja, yana cewa ai wannan wulakancin da ake ma 'yan arewa ba za a yi ma 'yan kudu shi ba. Kamar in ce mishi wani wulakanci ne ake mai 'yan kudu da ba za a yi ma arewa shi ba? To kaga wannan magana taka sai ma na fahimci cewa ashe su za a yi musu abin da za su jure, ba mu ba za mu iya jurewa ba, tunda matar mutum ka zo ka buga ma mutum mata a arewa ko uwa, ko kanwa, sai inda ƙarfin sai kare.
Wannan Ko uwa, ko ya, ko
Bari mu shiga batu na
Ban ce kudu ta tsakiya ba ko kudu maso kudu, amma ya sani da kudu maso yamma waɗannan abubuwan
suna faruwa. To bari mu shiga batu na na
Ko kuma su Yarba masu ba da gidan haya su ce su ba ma sa son Bayarbe a gidansu, sai dai a kawo musu Bahaushe.
Suna wannan?
Of course, irin wannan yana faruwa.
To me yasa suke son ba?
Kawai dai saboda fahimtar juna. Kuma za ka ga hatta wajen kasa kayan sayarwa, mai yiwa ma na Bahaushen ya fi tsada, amma in dai akwai na Hausa, za ka ga sun ƙi sayan hannun yan uwansu, zuwan saya hannun Bahaushe.
Allahu akbar.
Su waɗannan abubuwan da ainihin suke faruwa kenan.
Gwanin ban sha'awa. To masu kallon mu, kun ji yadda abubuwa suke faruwa, ba wai shaci faɗi a social media ko yanka ko labari irin na teburin mai shayi ba. Allah ya saka da alheri. Bari mu shiga batu na ƙasa baki ɗayan. Arewa na kokawa da wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu. Za ka ga kiraye-kiraye, ƙungiyoyi sun fito daban-daban daga Kaduna, daga Kano, daga Abuja, daga Sokoto, ko ina an bazama ana cewa wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu ba ta yi da 'yan arewa, ba ma ba ta yi da 'yan arewa, tana wulaƙanta 'yan arewa, tana cin zarafin 'yan arewa, tana an mai da ita koma baya, ita ta zaɓe shi. Me ra'ayinka akan wannan tunani?
Duk ihunka banza ne.
Ihun ka banza kuma?
I'm telling you, ihunka banza ne. Bai ma kamata 'yan arewa su fito su yi irin wannan maganganu ba.
Ah, to ba a ware sun ba ne?
Mun san irin rawar da ainihin Yaraba ko kuma 'yan kudu maso yamma suka taka lokacin Jonathan domin taɗewa Jonathan ƙafa. Mun san kuma irin takunkumin da suka sa wa kansu lokacin mulkin Buhari, wanda sun ba Buhari goyon baya ya duk abin da yake so. Sannan irin tsari na mukamai da shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ba wa ainihin 'yan kudu da ake cece kuce a kai, shin Buhari bai ba wa 'yan arewa irin waɗannan mukaman ba? Amma suka yi shiru. Da ya ba su irin waɗannan mukaman, sai dai bambanci, shi Tinubu ya ɗauki mutanen da ya san za su taimaka masa, za su taimaka wa ƙasa, za su taimaka gwamnatinsa, sannan taimaka al'ummarsa.
al'ummarsu,
Amma gwamnatin da ta fice, sai aka je aka ɗauki kawai waɗansu 'yan sharholiya kawai aka ba su mukaman, waɗanda waɗansu ministocin ma in an yi budget an ba su kuɗin, sai dai su tara kuɗin sai su mayar da kuɗin saboda ainihin su samu interest, su samu ainihin kuɗin ruwan ya ishe su, kamar minista na Abuja a wancan lokaci, shi mai da kuɗin ma yake. Ba za ka iya nuna min aiki guda ɗaya a shekara 8 da za a ce an yi a Abuja ba a wannan lokacin. Don haka bai kamata ma 'yan arewa su wannan magana ba, kuma ya kamata.
To saboda kaga ana shan wahala a arewa, abinci ya yi tsada, kuɗin haya, mai ya ƙaru, banki da sauransu, shi yasa 'yan arewa kuma talauci ya yi yawa, shi yasa suke ganin cewa an ware su.
Ba wani marewa, ƙasa gaba ɗaya ne ake shan wannan wahalar.
Ƙasa gaba ɗaya ne.
Of course, can ma da ake shan wahala a nan haka ake sha a can. Kuma ka gani a social media, ka gani a jaridu, ka gani a talabishin, inda waɗansu suke fitowa suna ainihin ihu na cewa ana shan wahala. Naka inda ake shan wahala a nan, can ma irin wannan wahalar ainihin ana shanta. Sannan kuma mu 'yan Najeriya mu ne matsalar kanmu, ba gwamnati ba.
Me yasa ka ce haka?
Na farko, lokacin da Ko da na yi magana makamanci wannan a social, a jarida, a cikin jaridar Sun, na ba da wannan shawara, watakila na cikin shawara ta shiga cewa gwamnatin tarayya ta yi oda abinci domin a samu sauƙi. Wanda gwamnatin tarayya ta yi aniyar shigo da kayan abinci, amma 'yan Najeriya suka ringa ihu, me yasa za a shigo da kayan abinci, za a karya manomanmu. To abin takaici da abin bakin ciki, za a so masara ko shinkafa a India ko a Thailand, a sawo ta, a biya kuɗin lodi, a biya kuɗin saukewa, a biya kuɗin lodawa a jirgi, a biya kuɗin jirgi mu ɗauka ba haraji, sannan a kawo ta Najeriya, kuma ta zo ta fita Najeriya arha. Wanda kuma su waɗannan manoman da ake magana, kuɗaɗenmu ne aka ɗauka aka ba su bashi su yi noman domin su amfani noman amfani 'yan Najeriya domin a samu sauƙi, amma sun ta'azzara abubuwa. To kaga tun da ba sa tausayin Najeriya, ba sa tausayin talakawa, ba sa taimakawa gwamnati domin talaka ya ji daɗi ya ce da gwamnati ya gode. Don haka wajibi ne ita gwamnati ta yi wannan subsidy da aka cire. Dole ne a ce gwamnati ta yi subsidizing ɗin ainihin abinci domin 'yan Najeriya su samu ainihin sauƙin rayuwa. To ba a nan gizo yake saƙa ba.
To.
Abincin nan ya sauka, shinkafa ta sauka, masara ta sauka, Fulawa ta sauka.
Fulawa.
Da shin gwamnati ce take yin biredi?
Kamfanin biredi.
Gwamnati ce take eatery?
Shagunan abinci.
Gwamnati ce take sai da abinci a ƙauye da birni?
Mutane ne.
Amma abin baƙin ciki, fulawa ta rage kuɗi, masu biredi ba su ƙara biredi ba, ba su kuma rage farashi ba.
Girmansa.
Masu gidan sai da abinci na zamani, Eateries, ba su rage, ba su ƙara abinci ba, ba su rage farashi ba.
Eateries.
Masu sai da abinci a titi a kan hanya ƙara ma ragewa suke duk da arhar kayan abinci da aka samu. Abun baƙin ciki, akwai lokacin da man fetur sai da ya kai 800 da wani abu, da ya kai 1,200.
Yau aka dubu
Masu motoci suka ƙara kuɗin haya suka kai daidai meet up ɗin 1,200.
da 1,000
Mai he da ya dawo 800 da wani abu, Amma masu motocin suka ƙi ragewa.
800.
Don haka me laifin gwamnati? Mu ɗin nan mu muke ta'azzara wa kanmu, mu muke kuntata wa kanmu. Don haka wannan magana ba hujja ba ce.
To yadda 'yan arewa suke maganan cewa su suka zaɓi Tinubu, ƙuri'un arewa ita ta kawo Tinubu, suna tunanin cewa kamata a ce yanzu yana lasa musu zuma a baki ne, ba ya riƙa gasa musu a hannu ba. Ka ganin 'yan arewa suna da hujjar cewa su suka zaɓi Tinubu tun da su suka ba shi ƙuri'u masu rinjaye?
Shin su suka zaɓi Tinubu yana gasa musu aya a hannu? Wacce aya ake gasa a hannu?
Abubuwa sun yi tsada ga ga Fulani.
To ita gwamnatin da ta fice a baya ba 'yan kuɗin ba ne ko kuma 'yan kudu maso yamman, so nawa yana tsayawa ana rangaɗa da ƙasa, amma lokacin da suka goyi bayansa suka tsaya tare da shi ya ci zaɓe. So da haka maganar tsada kuma ko ina ne, kudu ma maso yamma ta fi nan tsada kayan waɗannan abubuwan da
Yanzu kamar kayan gwarin nan ya fi tsada a can.
Kayan gwari ya fi tsada a can, ba daga nan ake kaiwa ba? Kayan gwari ya fi tsada a can da sauransu. Kuma kamar yadda nake gama, diesel ya sauka, fetur ya sauka, wanda da su ake ɗauka waɗannan kayayyaki na gwari da kayan abinci, domin na cikin ƙungiyar masu sai da kayan abinci da shanu da kayan gwari, na cikin wannan ƙungiyar. Amma masu mota sun ƙi rage farashi ko da kaɗan.
Farashi.
Don haka kuma duk wanne ya sai kaya loda a mota, a kan farashin da ya biya a ciki zai mai da kuɗinsa.
Zai mai da kuɗinsa.
To don haka wannan matsalar ba ta gwamnati ba ce, matsala ce tamu ta kanmu.
Ta 'yan Najeriya.
Ta 'yan Najeriya.
Na'am. To amma akwai babban abin da ya fi damun 'yan arewa, shine maganar sace-sacen mutane don kuɗin fansa ɗin nan.
Suna ganin cewa gwamnati fa ya kamata a ce gwamnatin Tinubu ta magance wannan abun. Sannan akwai batutuwa na hanyar tashan wuta ta Mambila ɗin nan. Waɗansu suna ganin cewa da a Lagos ne da yanzu Tinubu ya gama. Ga hanyar Kaduna zuwa Abuja nan, waɗansu suna ganin cewa ya kamata a ce Tinubu fa ya gama wannan aiki tuntuni. Me tunaninka?
Tunanina, mu arewa ba mu da shugabanci.
To.
Ba mu kuma da jagoranci.
Muna da ƙungiyoyi mana na
Muna da ƙungiyoyi, amma idan aka yi maganar ƙungiya, za a ce wacce ce ƙungiyar ta Arewa Elders Forum, wato a ƙungiyar dattawa na Arewa, da kuma ainihin Arewa Consultative Forum, kamar yadda kudu suke da Afenifere da kuma Yoruba Elders Forum. Mu na farko ba sa faɗa aji. Dalili, ba a ajiye ƙwarya a gurbinta ba. Ba za ka zama shugaba na Afenifere ba.
To, a Lagos.
A kudu
A kudu maso yamma.
Sai akwai tallafi da scholarship da kamfanoni da ka gina wanda 'ya'yan talakawa suke aiki, ko kuma ka tsaya 'ya'yan talakawa suka samu scholarship, suka da tallafi dai wanda ka taimaka wa yankin. Ba za ka zama ciyaman na Yoruba Elders Forum ba sai kana da waɗannan record. Kuma in ka samu wannan record ɗin, ya zama kuma kai ne highest, don haka kowaye za ka iya kiransa, za ka iya magana da shi kuma da murya ɗaya, kuma ba za ka yi gini wani ya rushe ba. Mu muna da irin wannan arewa? Shi ni waɗansu ma ba su san wane ne ainihin ciyaman na A ACF ɗin ba.
ACF.
Ka duba abin baƙin ciki fa, ana gwamnatin baya tana shigowa sai ta ɗauki sakataren ACF ta bashi appointment kuma ya karɓa. Waye isa yi wa Afenifere wannan? Ba sa son appointment ɗinka, ba ruwansu da maganar siyasa, su dai focus ɗinsu ainihin ɓangaren su. Shin mu haka muke? In ana son a yi adalci ma, mutum ɗaya ne nake ganin ya cancanta a ce ko a bashi ciyaman na Arewa Elders Forum ko kuma ciyaman na Arewa Consultative Forum. Ai inda muke da musulmi a can da Kirista a nan, haka su ma suna da musulmi da Kirista a can, amma wajen gudanar da muradansu da ci gabansu babu maganar siyasa ko maganar kai musulmi ko Kirista. Kuma wanda suka ga zai musu adalci, ko musulmi ne ko su Kirista, su gobansa. Haka ya kamata mu zama. Abin da ya kamata mu zama kenan. Don haka, kamar yadda nake gaya maka, a yanzu dai a arewa ba mu da wani dattijo wanda zai faɗa a ji, zai sa a yi kamar ni a nawa tunanin kamar TY Danjuma.
TY Danjuma kuma?
Of course.
To, a TY Danjuma ba arewa yake zama ba.
A yana zuwa arewan ai.
To me yasa kake ganin shi ya cancanta?
Abin da ya sa na ga ya cancanta, a cikin abubuwan da suka shafi arewa, ya ba da gudunmawa domin ganin haɗin kan arewa. Na biyu, bai shiga cikin siyasa dumu-dumu ba. Na uku, yana daga cikin elders, mun cire Yakubu Gowon, a arewa gaba ɗaya, wanda TY Danjuma a yanzu duk wanda ya ɗauki ainihin waya ya bugawa a Najeriya, kowaye zai saurare shi.
Tabbas.
Kuma zai iya ga masa ga bukatunmu, kuma za a yi.
Za a yi.
Kaga su 'yan Afenifere da Yaraba Elder Forum, abin da suke kenan.
Me ya ja ma TY Danjuma wannan martaba a naka tunanin?
Abin ni da a nawa tunanin, abin da ya ja masa martabobin nan, na farko, ai da aka tahe ma yin gidauniya na taimakawa 'yan gudun hijira, ba shi aka sa ciyama ba? Ɗaya kenan. Na biyu, TY Danjuma yana daga cikin wanda ya yi ƙoƙari wajen ganin haɗin kan arewa, especially lokacin yaƙin basasa. Na biyu, TY Danjuma yana daga cikin waɗanda suka murƙushe juyin mulkin Murtala, suka ƙara haɗa kan sojoji. Na uku, Yana taimakawa, amma mutum ne mai son ƙabilarsa. Wannan wajibi ne. Ka so gidanku, ka so ƙabilarka, ka so 'yan uwanka. Kuma mu ce a watakila ba musulmi ba ne. We don't have anything to do da musulmi ko kirista, mai adalci muke nema. Ka fahimci magana ta?
Na'am.
Don haka akwai abubuwa da shi TY yake yi wajen taimakawa. Na ba wanda ba da bad side, kowane ne shi.
Komai kyan shi.
Komai kan shi. Abin da muke magana, shin wane ne zai magana a bita kuma a saurare shi? A yanzu akwai wanda za ka iya cewa watakila Abdulsalam, za ka iya cewa Babangida da sauransu. Shin in ɗan Juma ya kira Babangida, me zai ce da shi?
Zai ce mai sa.
In ya kira Abdulsalam Abubakar, me zai ce da shi?
Haka zai ce mai sa.
Akwai wani ɗan Juma zai kira ba zai ce da shi sa ba?
Zai wahala.
Ai daman abin da ya kawo arewa ciwon ciki abu ɗaya ne wanda ya kamata a bi hanyar da za a yi maganin wannan ciwon ciki, saboda 'yan arewa waɗansu suna raɗewa da guzuma ne su harbi karsana ta waɗansu fannoni. Ko da ka yi magana akan matsalar tsaro, kafin mu kai ga wannan, na farko, babu waɗanda suka tsindima arewa ko kuma suka haɗa kan arewa irin sojoji. Ba kuma waɗanda suka wargaza kan arewa kamar sojoji.
To fa.
Barnar da suka yi ta fi ainihin gyaran da suka yi yawa.
A mulkinsu.
A mulkinsu. Na farko, Yakubu Gowon yana mulki, Murtala ya masa juyin mulki. Ɓangaren Gowon da ɓangaren Murtala, ka gana an samu rashin jituwa.
An samu rashin jituwa.
Murtala yana mulki, su Dimka suka yi ƙungiya, suka zo suka kashe Murtala. Su ma aka kama su aka kashe su. Ka tuna su Dimkan nan da sauransu, yanzu 'ya'yansu da ƙannansu da 'yan uwansu su ne manya a Najeriya. Aka zo su ma aka kama aka kashe su. Ɓangaren Murtala da ɓangaren waɗancan, kaga an samu matsala.
An samu.
Ana nan ana nan, Obasanjo zo ya mulkin sa lafiya, ya ba wa Shehu Shagari. Shehu Shagari yana mulki, Buhari ya zo kaɓar da shi. Tsakanin ɓangaren Buhari da ɓangaren Shagari an samu matsala.
An samu.
Wani har ma su Ibrahim Bakwala musu rasuwa a wani lokacin. Buhari yana kan mulki, Babangida zo ya ɓarar da shi. Kaga ɓangaren Buhari da ɓangaren Babangida Dukansu ba 'yan arewa ne ba.
an samu ɓaraka.
Ana nan Babangida yana mulki, su Gideon Orkar suka hirya bloody coup, wanda a wannan lokacin su ma aka kama su aka barar da su. Kuma waɗannan masu juyin mulkin da na Gideon Orkar da na Dimka, 95% 'yan arewa ko kuma ba musulmi ba ne su. Waɗanda su kuma waɗannan shugabanni musulmi ne.
Haka.
Sannan statement da suka yi wajen announcement na juyin mulki ya ƙara kawo rarrabuwa kai a tsakanin 'yan arewa, musamman musulmi da kirista. Ana nan aka saman batsa, su ma aka ce sun yi shirya
juyin mulki lokacin Babangida.
Lokacin da shi su ma aka kama su gaba da aka kifar da su. Akwai wani kalmar Yarabawa da suke cewa a wannan lokacin, ko si ejo gambari kwa Fulani. Ai babu shari'a idan ba Fulatani ya kai Bahaushe ko Bahaushe ya kafa Fulatani. Ma'ana dan uwa ya kashe dan uwa ya babu wani Shari'a.
ba shari'a. To.
Kafin ci magana ta. So to 'ya'yan waɗancan da aka yi juyin mulki aka ci nasara, ko kuma waɗanda aka kama su aka kashe, da 'yan uwansu da yayyansu da ƙannansu da sauran aminansu da 'yan garinsu da ƙabilarsu, yanzu ba su ne manya a Najeriya.
Su ne manya a Najeriya.
Kuma wancan abin kana jin baya ransu?
Baya dan sosa su.
To kaga za su shigo ne da maganar addini, asali ba maganar addini ba ne, waccan magana ce.
Na gani.
To amma idan aka samu elders, babban mutumin kirki ya zama ya shugabancin, ba laifi ba ne Da waɗanda suka yi yunƙurin, da waɗanda ainihin ba su yi nasara ba, da suka yi nasara, a kirawo su a zauna a yi makamancin Okota final. In ma akwai wani abu da za a tara waɗanda suka tagayyara, a taimaka musu, a yafe wa juna domin mu samu mu ɗinke
Mu ɗinke. Na yi maka maganar ɗaya daga cikin abin da ya fi damun 'yan arewa shine maganar Fulani masu satar mutane domin karɓar kuɗin fansan. Na abu ne wanda yana damun 'yan arewa ƙwarai da gaske. Kwanan nan aka kama janaral na soja can ya azumi kusan kwana 50 da wani abu, sannan aka fito da shi. Akwai kuma talakawa da sauran mutane da ake kamawa a kai su daji. Wannan abu yana damun 'yan arewa matuƙar zarafi. Suna ganin cewa wai Bola Ahmed Tinubu bai ɗauki matakin da ya kamata ya ɗauka na kawo ƙarshen wannan al'amari.
Rashin adalci ne na 'yan arewa. Gaskiyar magana, in za ka faɗi, ka faɗi gaskiya. Shin a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu aka fara wannan? Shin gwamnatin da ta fice baya akwai wani rekord guda ɗaya da ya nuna cikin gawurtattun 'yan ta'adda an kama mutum ɗaya ko an kashe shi? Babu. Wanda sojojin za a kai a ajiye a ce da su kada ku hare su in ba su suka kawo muku hari ba, me ya amfani wannan? Gara suna barak.
Eh, kila ana ganin wannan kuma abu ne na soja, su suka san dalili.
Babu wani dalili. Wannan oda ne gwamnati ta ba da wannan oda cewa kar ku kai musu hari. Mutumin yana ta'addanci, an ce ka a kai mai hari, sai ya kawo.
Eh, ta iya yiwuwa ai ka san akwai tsare-tsare.
Zai yiwu to ai To ba za su kai wa sojojin hari ba, su kuma sojojin suna gani ana kama civilian ana kashewa, tunda ba a ba su su kai musu hari ba, suna gani ana yi a baya.
To yanzu gashi Bola Ahmed Tinubu gashi yanzu ana yi.
Ina zuwa. Amma a wannan gwamnatin, ga misali, akwai manya-manyan jigajigansu wanda an kakkama su, waɗansu an kashe su. In za mu kama adalci.
Haka.
A baya Sheikh Ahmed Gumi, wanda ya yi alkawari kuma ya jagorancin tattaunawa da waɗannan mutane domin a samu zaman lafiya, wanda kuma wannan tattaunawa ta nisa, gwamnati ta sa kafa ta haure ta ce ba su yadda ba. Shin daga wancan lokaci zuwa yanzu mutane nawa aka rasa? Daga wancan lokaci zuwa yanzu sojoji nawa aka rasa? Daga wancan lokaci zuwa yanzu dukiyoyi nawa aka rasa? Mai yasa aka ƙeda da wancan ainihin jadawali? To magana na gaskiya, akan magana harkar tsaro, ni a nawa fahimtar da kuma shawara, wallahi idan za a janye sojoji gaba ɗayansu, a bawa police wannan aikin, ka gani.
To ai su suka kasa aka kawo 'yan sanda.
Ba wani magana kasawa, ba a ba su makamin da ya dace ba. Mutum ya riƙe kwari da baka, kai kuma kana da wuka.
A 'yan sanda abin da suke riƙewa.
Amma ai bindiga ai hawa hawa ce, wuka ai makami ce, kwari da baka ba makami ba ne, takobi ba makami ba ne, Barandami ba makami ba ne.
Makami.
To kai ka riƙe wuka, mutum ya zo da dogon takobi da barandami, za ka iya kusanta sa? To kamar misalin haka ne, a ba su kayan aiki. Na farko shi soja abin da aka san shi ya yi yaƙi da wata ƙasa, Allah ya kiyaye, ko na basasa, ya ci gari, in ya cinye garin ya yi gaba ya advance zuwa wani gari ya cinye. Ba irin wannan yaƙin ba. Amma yadda 'yan sanda suke da su ne a cikin mutane, su ne suka karatu na criminology, su ne suka karanci halayen ɗan adam da yanda mai laifi za a kama shi da yanda za. Wallahi na mai tabbatar maka, aka ba wa 'yan sanda cikakken goyon baya da cikakken makamai, ina mai tabbatar maka cikin wata 3 wallahi wannan abin sai dai zama tarihi.
To ai akwai batun da 'yan arewa suka yi, akwai batun wuta na Mambila ɗin nan, akwai batun titin Kaduna zuwa Abuja, akwai batun AKK gas ɗin nan. Sun ce da a ce waɗannan abubuwa a kudu maso yamma suke, yankin da Tinubu yake, da yanzu an gama su.
Shin waye ba da kwangilar wutan Mambila?
Tsohon shugaban ƙasa.
Shin an aiwatar? Shin waye ba da kwangilar ginin Kaduna zuwa Kano? Zuwa
Shekarar 2018, shugaba Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasa.
Sai wanne kuma?
Sai maganan AKK gas da take tafiya za ta shiga Nijar ɗin.
AKK gas, waye ba da kwangilar?
Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasa.
Shin an gama?
Ba a gama ba.
To shin wane ne da laifi?
In dai gaskiya za mu yi kwan adalci. Arewa mu ne matsalar arewa. In gama magana na gaskiya, bara in baka wani ƙaramin tarihi. Janar Sani Abacha, Allah ji kansa.
Amin.
Shi ne ya fara ƙoƙarin jawo ruwa zuwa arewa, wanda miliyoyin 'yan arewa za su samu aiki. Ana nan Allah ya yi wa Janar Sani Abacha rasuwa ko kuma aka kashe shi. Abdulsalam ya hau, bai daɗe ba ya bawa Obasanjo.
Obasanjo.
Obasanjo ya dakatar da wannan aiki. Obasanjo yana sauka, 'Yar'Adua yana hawa ya tayar da wannan aiki. Jonathan da ya zo ya dakatar. Eh? Mai ya kamata da Buhari ya zo iya yi?
Sai ya dubi aikin ya ga shine yana cikin aikin da ya kamata.
Ai ba abin da ya fi wannan dacewa, abu biyun nan da Ajaokuta da jawo ruwa za a arewa nan. Ya zama ana karawa a nan arewa yanda ake karawa a ko'ina wajen fitan kaya. Na farko, jihar da arewa za ta samu ci gaba, biyan kuɗin fito, za a samu ci gaba, ma'aikata da makamantansu, za a samu sauƙin ɗaukar kaya daga wannan guri zuwa wannan guri. To da Allah ina son ka gaya min, wannan ayyuka da aka sa guda uku, shin ai mafiya yawan aiki idan aka sa aka fara ai ana biya?
Ana biya.
Shin wa ya kamata ya sa ido ganin an gama?
Shugabanni da 'yan majalisu da
Mai a'a, shugaba ne.
Shugaba, eh, da ai to ai 'yan majalisu ma suna da rawar da suke taka.
Shugaban ma ya fi kowa rawa.
Haka haka.
To me yasa ba ai ba shi ya fara ba? Menene yasa? Kamar yadda na gama, ba mu da jagoranci. Yanzu misali idan da a kuɗin ne, ko ciyaman Yoruba Elders Forum ko ciyaman a farko da zai ɗauki waya, ba ma zai ce ranka daɗe ko shugaba, zai kira ya ce, "Bola sa guri kaza, guri kaza nan ya ba za a yi ranka daɗe, dole a yi." To mu waye zai yi? Duk wanda ya je wajen shugaban ƙasa neman ya sa a jihunsa yake, ko kuma ainihin ya sa ko familinsa ko wani abu, ba nema suke domin arewan ta ci gaba ba.
Eh, na ji Buba Galadima ma ya maganan cewa 'ya'yan shi sun kira shugaban ƙasa suka ce ba su da aiki, kuma aka ba su aiki.
Ka duba gani. To ya kamata shi ya kamata ma ya fito wannan magana. Ka du kai, Allah ya sauke. Arewa muna da matsaloli bula ahadin. Yanzu kaga yanzu da duk mutanen da za ga EFCC na tuhuma ko wani ICPC da sauransu, yan kudu na ke tuhuma, hin ba su yi ministan ba, ba su yi gwamnas ɗin ba da sauransu.
Sun yi.
Ba za su ɗauru ba. Dalili guda ɗaya, suna da club club da ƙungiyoyi na attajirai da na ma'aikatan gwamnati masu hannu da shuni a high level da sauransu, waɗanda ba su da aiki illa su je makarantu su zaƙulo yara masu ƙwazo, 'ya'yan talakawa, su ba su ilimi kyauta.
Yanzu haka?
Yes, ya faru a makarantar da yarinya ta take karatu.
A ina?
A Lagos. Tana da ilimin, amma saboda ita ba indigene ba ce, da aka je ba kuma private school fa, ba mata gwamnati ba, kuma haka suna shiga na gwamnatin. Su 'yan indigene din sai aka ba su abin nan subject tara tara, ita kuma sai aka ba ta subject 11. Ta ci 10 aka ce ta faɗi. Su kuma wanda ya ci tara, wanda aka ba shi tara, su kuma suka cinye suka samu scholarship. To suna da wannan. Misali, mu ɗauka misali, kana ji na ko?
Ina jin ka.
Mu ce Iskilu family. Kana ji na ko?
Iyalan gidan Iskilu.
Misali, family dai gaba ɗaya, ai generation duk family ne su a Ka gane misali nake maka.
To iyalai, eh. Zuri'ar Iskilu.
Ka gane magana ta? Akwai waɗanda ma ɓangaren mace ne, in Allah ya ɗaukaka mutum zai biya kuɗi domin ya dinga biyarin wannan sunan saboda darajar family. Kana saurare na?
Na'am.
A ɗauka kun ɗauki mutum, misali kun ɗau nauyin mutum 50 lauya.
Kun ɗauki nauyin mutum 50 police, kun ɗauki nauyin mutum 50 immigration, kun ɗauki nauyin 50 soja da sauran ma'aikata DSS da NIA, misali 50-50.
50-50.
Misali, sai suka yi mai, sai suka zama wani abu yau a ƙasar nan, waɗansu suka zama masu shari'a, waɗansu suka zama manyan lauyoyi. Sai aka kamo one of a cikin familinka, sai zama wanda zai kama shi ma iskilu family ne ya biya masa kuɗin makaranta.
To.
Ba zai nuna mai mafita ba?
Zai nuna masa mafita.
Sai aka kai kotu, sai zama alƙalin ana kiran suna ce a familin da ya biya masa scholarship ne. Kana ji na?
Ina jin ka.
Ba zai samu sauƙi ba?
Zai samu.
Amma gidan fursuna ne aka kai mutum, ka san duk hanyar dai da waɗancan za su bi domin Su ƙwato mutum za su bi.
su ƙwato mutum.
To amfanin taimakawa a bawa ainihin 'ya'yan talaka ilimi kenan, wannan mu arewa ma.
Ba ma yi. To me yasa ba ma yi? Ba mu da kuɗin ne? Ba mu da, muna da al'ada, muna da addini wanda kullum yake magana a yi taimako, a ciyar, a ba da tallafi da sauransu. Me yasa ba ma yi?
Babban matsalar mu 'yan arewa mun taso ƙarƙashin mulkin mallaka.
Na.
Yanzu idan ka je kudu, za ka bi ƙofar gidan sanata ka fice, yana gida, ba za ka san gidan sanata ba ne, ba kowa.
Ba a taruwa a ɗan
A tare aini yadda in ya kira
a ɗan karɓo na goro.
Babu wannan. Wallahi mun shigo jirgi da ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓinmu na tarayya, wallahi shi kaɗai daga shi she jakarsa ya riko jakarsa.
Lalle nan can yankin Lagos.
Daga Lagos muka hau jirgi da shi. Bayan shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasa. No, an zaɓe shi ba a rantsar da shi ba. Wallahi mun shigo jirgi tare da yassa, sai 'yan rakiya guda biyu. Ka fahimci magana ta? Shin zai yiwu a nan?
Wai sai kaga tawaga.
Sai ka ga tawaga. To su babu ruwansu da wannan. A'a, wallahi za ka ga yanzu wani mai arziki ne, duk 'ya'yansa na ƙasar waje, amma za ka ga ya ɗebi 'ya'yan 'yan uwa da sauransu suna gidansa, yana biya musu kuɗin makaranta. Kai in ba kana da sosai ba, ba za ka iya gane ba 'yansa ba ne, zai dinga 'ya'yana ne.
Saboda lokaci mun ji waɗannan batutuwa, bari mu dubi wani batu wanda shine zai mu rufe da shi, batun ana ta canza sheka yanzu fa. Wato shekarar 2027 har yanzu akwai shekaru 2 kila da watanni, amma yadda wato ake taka al'amura sai ka ga rawan da ake takawa da kiɗan yana da ta'allaka, yana wato da ishara zuwa ga wannan zaɓe da za a yi 2027 wanda sai wanda Allah ya nufa. Ana ta canza sheƙa. Mun gani a jihar Delta, tsohon ɗan takarar wanda ya ma Atiku mataimakin shugaban ƙasa, tsohon gwamnan Delta Okowa, ya koma jam'iyyar APC. Mutane da yawa suna ta tururuwa. A Kano ma na ga mutanen ku na Kano, su Kawu Sumaila ne ko su wane ne, su ma dai suna ta maganar canza shekan nan zuwa APC. Wai ina dalili?
To akwai abin, ni yana cikin APC, amma akwai abin tsoro.
Abin tsoro? Ba abin farin ciki ba tunda ana ta
Wallahi akwai abin tsoro, domin Allah ya sa ba ɗan siyasa kai daga gan shi kawai, Allah sa ba wata kullalliya ake kullowa underground ba.
To fa.
Wannan shigowar da ake yi, to Allah sa ba waɗansu mutane ko waɗansu group suke son su shigo domin su ƙarfi ba, su kawo ainihin cikas ga ainihin tafiyar ainihin.
To A siyasa haka zai iya faruwa.
Zai iya faruwa ɗan siyasa. Alhaji, na fara siyasa tun 79, kamar na gama 85 na yi takarar kansula, kuma na ci gaba da harkoki na ainihin siyasa. Yanzu misali, yanzu kamar a siyasan nan akwai mutanen da nake cirewa hula, musamman a jihar Kano, wanda za a ɗauki ideologies na siyasarsu to da an ci gaba. Na farko dai shine Sanata Barau Jibrin. Na biyu Abba Kabir Yusuf. Kaga ba jam'iyya ɗaya ba ne, ko da ke a kudu In abu ya tashi na ɓangaren su babu siyasa. Kuma za ka ga suna adawa ne akan abu na gaskiya domin a nuna maka gyara. Amma duk abin da ba na gaskiya ba ne, to in abu na gaskiya ne ba za su yi adawa ba. An kaga sun yi adawa akan abu ne wanda ba na gaskiya ba, amma abu na gaskiya ba za su yi adawa ba.
Na'am.
Masalan na farko yanzu misali Dr. Rabiu Musa Kwankwaso mutumin kirki ne, kuma ina yaba masa wajen ƙoƙarin waɗansu abubuwa da ke gudanarwa. Har da ni ba ɗan Kwankwasiya ba ne ba kuma ɗan NNP ba. Haka shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mutumin da kake karo wajen 30 da shi kana tare. Ai ko daga baya wani ya ce ba san wani ba gaskiya ba ne. Mutane ne kawai suka shiga domin biyan buƙatarsu, wanda waɗannan jigajigai da za su haɗa kansu to da an samu ci gaba a jihar Kano wanda muke fata ko gobe.
Suka shiga suka fita.
Ka fahimci magana ta? Abin da ya sa lokacin da shi kaman shi wannan Abba Gida Gida, ba za ka ji yana suka ko yana zagi ko cin mutuncin wani ba. Ina fatan kashe da wannan.
Na'am.
Sanata Barau Jibrin, da za mu samu sanatocin na Najeriya irinsa, to wallahi da mun ci gaba a Najeriya.
Na'am.
Domin ni na fito daga yankin da yake. Akwai taro da na je a Kabo aka bani guest speaker. Na yi bayani, na ce APC ba ta samu gwamna ba a ainihin Kano ta Arewa, amma Barau Jibrin ya isa mana. Kuma gashi hakan ne abin da yake faruwa saboda irin ainihin ƙoƙarinsa da ainihin yanda yake taimakawa al'umma suke ainihin amfana da abubuwan da yake.
Na'am.
To kaga irin wannan siyasa ba za ka je yana suka wani ba, kai waɗanda suke tare da shi ma idan sun zo sun zazzage wani daga baya kai shiru za ka ga sun zo ainihin suna ba da haƙuri. Amma abin takaici, kana deputy senate president, senate president baya na an kawo magana, ba dole kai sittin a kanta ba, za ka ce ba za ka ba idan ba za ka ba kujerar ne. Amma maimakon mutane su yi bincike su kwantar da hankalinsu, sai ga har da malamai waɗansu sun ɗauki magana suna waɗansu ma tsinuwa suke da zage-zage akan shi yana da hannu a cikin tax reform.
Cewa me? To maganan haraji.
Ka fahimci magana ta? Amma ai da yake dattijo ne, kaji ya fito ya furta wani abu, bai yi magana ba.
Me magana ba.
To kaga irin waɗannan 'yan siyasar irin su muke so a arewacin Najeriya, wanda za su haɗa kan 'yan arewa.
Na'am. To maganan canza shekan ka ce kana ganin cewa ɗan siyasa ka bar shi kila wata manuba ce.
Zai iya yiwuwa.
Daga ƙarshe saboda lokaci, wani kira za ka yi ga 'yan arewa da suke da wannan ƙorafe-ƙorafe cewa an danne su, tun da ka ce ba a danne sun ba, me ya kamata mu ɗauka ne? Ina ya za a yi mu samu shugaba?
Shugaban ƙasa?
A shugaban al'umman arewa da an yi magana za a ji. Wace hanya ya kamata mu bi mu same shi?
Yanda za mu sami shugaba, mu samu mutum mai quality.
E to ya za a fara gangamin saboda a fara nuna
wanda zai iya magana da kowa ya saurare shi.
Ya saurare shi.
Wannan shine misali kamar da na kawo maka Janar T.Y. Danjuma. In ana magana masu kuɗi za mu ce su Dangote ko su Abdul Samadu. In ana magana Eh?
Su Otedola. Su Otedola.
A arewa.
Wa arewa.
Ka gane magana ta? Idan za mu yi maganar masu faɗa a ko masu ƙarfi a ce su Babangida da sauransu ko? Waye Danjuma zai kira ba zai saurare shi ba?
Babu.
Akwai?
Babu.
To tun da ku haka ne, wa ya cancanta a ba wa ragama? Irinsu ya kamata a nemo a ba wa ainihin wannan ragama saboda irin aikin da suka yi wa arewan
No.
domin a matsar da arewa gaba, mu cire magana na bambancin ƙabila ko bambancin addini ko wani abu. Ai mutumin da ba musulmi ba mai adalci ya fi musulmi azzalimi.
Haka yake.
Yanzu misali zan maka. Shin shi akwai yanzu shi Kirista zai ce Kiristoci 'yan kidnapper, 'yan ta'adda sun fi musulmi na ƙwarai? Duk ba Kirista ba ne 'yan uwansa?
Kirista.
Shin musulmi zai ce 'yan kidnapper nan da 'yan fashi da sauran makamanninsu zuwa su 'yan Boko Haram ya isa ya ce ainihin Kiristocin sun fi Kiristoci na kirki?
Na kirki ba zai ce ba.
Zai yiwu? Kaga ba mai faɗan wannan.
Ba zai faɗa ba.
Ko kuma mu ɗauka misali ni musulmi ne. Misali sai 'yan kidnappers da 'yan fashi misali suka zo ainihin gidana, sai na ɗauki waya na kira jami'an tsaro, sai aka turo min gaba ɗaya jami'an tsaron Kiristoci ne, su kuma waɗannan duk musulmai ne suna Allahu akbar.
Su 'yan fashin.
Eh, sai in ce kai jami'an tsaro, ku Kirista ne, ku ƙyale ku koma saboda 'yan uwana ne musulmi?
Ba zai yiwu ba.
Shin Kiristan zai iya yin wannan?
Ba zai yiwu ba.
To ya muke deceiving kanmu?
To daga ƙarshe kira nake so kai don lokaci ga musamman 'yan kasuwa da kamfanoni da masu buhunhuna sun rage farashi. Kayi magana biredi, kayi magana an rage kuɗin mai daga naira 1,200 ya dawo 920, ba a rage farashin mota ba. Kayi maganar diesel shi ma ya sauka, ba a rage ba. Kayi maganar fulawa ta ragu da wurin 26,000 a buhu, masu biredi ba su ƙara sa ba su ƙara. Ina son ka kira daga ƙarshe sai mu rufe saboda lokaci.
Akwai magana guda ɗaya.
To.
Ina kira ga ainihin gwamnatin tarayya
To.
ta soke tafiyoyi
Tafiye-tafiye.
Tafiye-tafiye a jirgin sama na senior officers na Ministry of Works idan ba inda za su je inda ake fama da harkokin tsaro ba ne, saboda su bi su ga hanyoyinmu yaya suke, musamman hanyar da ta haɗa kudu da arewa, su je su ga irin bala'in da yake faruwa, su je su ga mutuwar hanya daga Ekiti zuwa Kogi inda hanyar taimuna lallacewa. Ya kamata su ma su ringa ɗanɗana irin waɗannan, a yi banning ɗinsu na hawa jirgin sama zuwa, ai suna yawan zuwa Legas, a ce duk wanda za Legas kai ya tafi a sama, ya tafi a mota, domin su gani domin su gyara.
Ba mota ya Sai kiran da za ka yi ga masu 'yan kasuwa.
Kira da zan yi da mutanenmu 'yan kasuwa gaba ɗayansu, su ji tsoron Allah, su daina ainihin na farko ƙuntatawa ainihin talakawa, kuma su daina jawa ainihin gwamnati zagi. Kuma dole ne gwamnati ta ɗauki mataki musamman akan kamfanonin da abu ya sako yanzu da abu ya ƙara, ko da man fetur ɗin nan yanzu duk gidajen mai suna da mai, ana ƙara farashi za su canza inji.
Za su canza ce.
Amma ana ragewa ba za su rage ba, su ce tsohon na da ne.
Tsohon kaya ne.
To don haka kamfanoni da suke yin kayan abinci, production na kayan abinci da kayan masarufi, ya kamata gwamnati ta ɗauki ainihin mataki a kafa kwamiti wanda zai sa musu ido domin a ga sun rage farashin kayayyakinsu. In ba haka ba, a close up ɗin kamfanin, a rufe shi.
To masha Allah.
Wannan shine abin da ya kamata.
Muna godiya ƙwarai a Alhaji Ado Shaibu Dan Sudu, shugaban gamayyar ƙungiyoyin mutanen Arewa, Arewa United Consultative Forum, kuma chairman na wato ƙungiyoyin 'yan Arewa da suke jam'iyyar APC a Lagos. Muna godiya ƙwarai. Banda sauran abubuwa baka iyawa baka gamawa kuma ba a yabawa. Muna fatan yadda Allah ya kawo ka Arewa lafiya, Allah ya mai da kai gida lafiya. A madadin Alhaji Ado, sunana Muhammad Iskil Abdullahi ke cewa fi amanillah. Wassalamu alaikum.